وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna shaida da godiya ga Allah madaukakin sarki da ya sake kaddara haɗuwarmu a wannan masallacin mai albarka na masallacin Babu Makka rahimahullahu ta'ala a Rumfon Bare. A majalisinmu mai taken karatun hadisi da aiki da shi shine zaman lafiya ga musulmi. A ƙarƙashin karatun littafin Sunanu Abi Dawud. Yau muna 23 ga watan Jumada Ula, hijira daga Makka zuwa Madina 1447, wanda ya daidai da shekara miladiya 2025. Wannan shine darasinmu na 56 a cikin Kitabu Sala. Kafin mu ci gaba, taken karatunmu na yau shine المال ينفد حله وحرامه يوما ويبقى بعد ذا آثامه، ليس التقي بمتق لإلهه حتى يطيب طعامه وشرابه، ليس التقي بمتق لإلهه حتى يطيب طعامه وشرابه. Wannan baitutukan sun kumshi jan kunne ne game da ƙoƙarin cin halal da nisantar cin haram. Malam ya ce, ita dukiya tana ƙarewa, halalkinta da haramkinta, ƙarshenta dai wataran za ta ƙare. In ita dukiyar ba ta ƙare ba, to kai za ka tafi ka bar dukiyar, ta halal ce ko ta haram. Ya ce in ta haram ce ba abun da zai yi saura bayan ka mutu ka bar ta ko bayan ta ƙare, zunubi kawai zai yi saura. Dama Hausawa suna cewa amfanin zunubi romo. Sai ya ce, laisa taqiyyu bi muttaqin li ilahihi hatta yutiba ta'amahu wa sharabahu. Mutum ba zai taɓa kasancewa mai cikakken takawa ba, mai cikakken tsoron Allah, har sai ya kasance abin da yake ci da abin da yake sha tsarkakakke ne, ta hanyar halal yake samun sa. Ɗan uwa masu girma, muna a wani zamani wanda idanun mutane sun rihe, kowa dai ya samu kuɗi, yake halal yake haram. Wannan kuma ba abin da zai kai al'umma in ba ga halaka ba. Idan an ce idanun kowa sun rihe, shi dai ya samu kuɗi, to tabbas kowa zai iya aikata komai don ku ya samu kuɗin nan. Yana daga cikin hanyoyi na cin haram shine roƙo. Mutane da yawa ba sa tunanin roƙo haramun ne. Alhali kuma roƙo haramun ne. Duk wanda ya mai da roƙo sana'a, to wallahi ya san abin da yake samu wannan kin haram yake ce ma kansa. Kuma duk wanda ya mai da roƙo ya kasance sana'a gare sa, rayuwarsa ba za ta taɓa albarka ba, kullum zai kasance a cikin tausayi. Dama Hausawa suka ce duk wanda ya hau motar kwaɗayi to za ta aje sa a tashar wulaƙanci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa man akhadha al-mala bi haqqihi ko man akhadha malan bi haqqihi yubarak lahu fihi wa man akhadahu bi ghairi haqqihi la yubarak lahu fihi wa kana kalladhi ya'kul wa la yashba. Duk wanda yake neman dukiya ta hanya wadda take ta halal, to Allah zai sa masa albarka a cikin abu, komi ƙarancin sa ko. Sai manzon Allah ya ce wanda kuma yake neman dukiyar ta hanyar haram, to Allah zai hudda albarka daga cikin dukiyar, sai ya kasance kamar mai ci baya koshi, ma'ana kullun samu yake amma kuma kullun kamar baya samu, kullun ƙara son dukiyar yake, dukiyar ba ta amfani shi yadda ya kamata. Yanzu akwai wanda za su zo a masallaci su yi ƙarya akan musiba kaza ta same su, gidansu ya ƙone, ko wanan shi kaza ya yi accident, ko wanan shi kaza baya da lahiya, a taimaka mishi.
Ko kuma mutum ya kira ka ta waya, ya yi aksidan, bala'i kaza ya same shi, a taimaka mishi, alhali kuma ƙarya. Kuma wallahi duk wanda ya ce bala'i kaza ya same shi dan ya samu abun hannun mutane, to ba zai mutu ba sai Allah ya jarabce sa da wannan bala'i. Domin baki mai yanka wuya. Kenan shi yasa mu ji tsoron Allah Maɗaukakin sarki uwa, mu kasance masu ƙana'a, ma'ana masu wadatuwa da ɗan abin da Allah ya azurta ya bamu. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya azurta mu da ƙana'a, ya azurta mu da wadatar zuci, da nesantar da mu da kwaɗayi da kuma roƙo da neman dukiya ido ruhe. Allah ya muna rahama. Idan ba a manta ba uwa, za mu tashi babu raf'il yadaini alal minbar. Babu mai bayani akan raf'il yadaini alal minbar, ɗaukaka hannu akan mimbari. Ma'ana limami ne yana huɗuba akan mimbari, harshe in yana addu'a zai ɗaga hannu ko ba zai ɗaga hannu ba, shine abin da yake nuhi. Malai ya ce haddathana Ahmad ibn Yunus haddathana Za'idatu an Husayn ibn Abdurrahman qala ra'a Umara ibn Ruwayba, ya ce ya ga Umara dan Ruwayba, Bishr ibn Marwana, shine Bishr bin Marwan, ko kuma Umara bin Ruwaiba ya ga Bishr bin Marwan, wa huwa yad'u fi yawmi juma'atin, yana addu'a a ranar Juma'a akan mimbari. Faqala Umaratu, sai Umara ya ce, qabbaha Allahu hataini al-yadaini, Allah ya ɗebe ma wa'annan hannayen guda biyu. Qala Za'idatu, Za'ida ya ce, qala Husayn, Husayn ya ce, haddathani Umaratu qala, Umara a riwaya ta Husayn ya ce Umara ya bani labari akan cewa laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, na ga manzon Allah, wa huwa ala al-minbari, yana akan minbari, ma yazidu ala hadhihi, baya karawa akan wannan, ya'ni as-sababa, yana nuhin hannun shi manuniya, allati talil ibham, wadda take bima babban dan yatsa na hannu. Abinda wannan hadisi yake nuhi shine wani sahabi ne da ake ce ma Umara ya ga wani a shugaba da ake ce ma Ruwaiba a lokacin daula ce ta Umayya. To shi amirkin shugaban shine dama a ɗabi'ance muka ce shugaba shine limami ko a musulunce. To sai kasance shi limami in yana huɗuba, in ya kai wurin addu'a daga hannu yake yana addu'a, kuma akan mimbari yana huɗuba. To shine sai sahabin ya ce wa'annan hannayen Allah ya ɗebe musu albarka, dan saboda ba haka manzon Allah ya yi ba. Ya ce na ga manzon Allah in yana huɗuba idan ya kai wajen addu'a ɗan yatsan shi ke ɗagawa ba mi ba, ba hannuwa ba. Me wannan hadisi yake so ya nuna muna shine ashe in limami yana huɗuba ya kai wajen addu'a ba zai ɗaga mi ba, ba zai ɗaga hannuwa ba, sai dai ya ɗaga mi, ya ɗaga ɗan yatsa. Wannan shine sunna. Wanda suka saba ganin mu akan mimbari haka muke yi, to ga dalilin mu. Ana gane da kyau ko? Kenan ɗan yatsa ake ɗagawa. Malamai suka ce hatta wanda suke zamne su ma ba za su ɗaga hannu ba, kuma ba za su ɗaga ɗan yatsa ba, su za su aje hannuwansu, nan ba a rawaito sahabbai suna yi ba. Kenan wanda limami da yake akan mimbari shi ɗaya zai ɗaga ɗan yatsa ya yi addu'a, sauran da suke zamne su kuma su ce amin ba tare da sun ɗaga hannunsu ba. Wannan kenan ita ce sunna. Wallahu ta'ala a'lam. Mali ya ce haddathana Musaddad haddathana Bishr ya'ni ibn al-Mufaddal haddathana Abdurrahman ya'ni ibn Ishaq an Abdurrahman ibn Muawiyah an ibn Abi Dhubab an Sahl ibn Sa'd qala ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم شاهرا يديه قط, أي رافعا يديه قط. Yace ban taba ganin manzon Allah ya ɗaga hannayensa ba ko su guda, ya du'u ala minbarihi, yana addu'a akan mimbarinsa, wala ala ghairihi, ko kuma akan abun da ba ma mimbari ba, walakin ra'aituhu yaqulu hakaza, sai dai na gansa yana yin haka, wa ashara bis sababa, sai yayi nuni da manuniya, wa aqada al-wusta bil ibham, sai Ya jimƙe na ɗan me yake da suna ɗan yatsa na tsakiya da wanda suke bi masa da wanka, ma'ana yayi hakan ga shine abin da yake nufi. Ana gane da kyau ko? Hadisin bai inganta ba, kuma abin da yasa bai inganta ba shine da ya ce hatta ma ba akan mimbari ba ko ina bai taba ganin manzon Allah ya mi ba ya daga hannuwa. Wannan kuskure ne. Eh, manzon Allah bai daga hannuwa akan mimbari, amma akwai ruwayoyi da yawa da suka zo akan manzon Allah yana daga hannu a wajen mi, a wajen addu'a, wanda za mu gansu a nan gaba. Wanda Imam al-Bukhari hatta babu ya kulla mai zaman kansa akan bayani akan cewa yana daga cikin sunna daga hannu a cikin mi, a cikin addu'a. Sai dai daga hannu a cikin addu'a ya kasu kaso uku. Akwai inda haramun ne ka daga hannu, akwai inda mustahabbi ne ka daga hannu, akwai inda dole ne ka daga hannu. Ku bi ni bashin su, za mu gansu a gaba. Kenan mai so kai ya sake yayi ratan karatu. Mala ya ce babu iqsaril khutabi, babu mai bayani akan takaita huɗuba. Nan ma akwai magana. حدثنا محمد بن عبد الله بن نمير حدثنا أبي حدثنا العلاء بن صالح عن عدي بن ثابت عن أبي راشد عن عمار بن ياسر قال أمرنا رسول الله صلى الله عليه وسلم بإقصار الخطب. Manzo Allah ya umurce mu da takaita hudubobi. حدثنا محمود بن خالد حدثنا الوليد أخبرني شيبان أبو معاوية عن سماك بن حرب. Ina wanda ya tambaya ran nan Simak? To kaji Simak, kaji ko? Ran nan ai ya tambaya shi, ya ji wani suna Simak, ina aka samu wanga suna? To gashi kaji shi. An Jabir ibn Samurata as-Suwa'i قال يتي كان رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يطيل الموعظة يوم الجمعة. Manzon Allah ya kasance baya tsawaita wa'azi a ranar Juma'a. Yana nufin al-mau'iza huna ai al-khutba. Manzon Allah baya jan huɗuba a ranar Juma'a. Innama hunna kalimatun yasiratun, kalimomi ne takaitattu yake gai. Wannan hadisan guda biyu me suke nuna muna? Sunna a wajen huɗuba shine ayi ne a takaita ta. A can amma da ya ce manzon Allah ya umurce su, kaji umurtar su ma yayi. Kenan sai kasance ba ma sunna bace fi'liya, sunna ce qauliyya kuma fi'liya. Ma'ana manzon Allah yayi kuma ya gai a ce cewa ayi haka nan. Ya tabbata a wani hadisi na daban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna qisara khutbati ar-rajuli wa tulu salatihi ma'innatun ala fiqhihi. Duk limamin da kaga ran juma'a yana takaita huɗuba amma ita sallah yana janta, to wannan yana nuna maka mutum ne mai ilimin addini, mutum ne mai fikihu. Ana gane da kyau ko? Wannan hadisan sun isa su nuna muna ashe kuskure ne, makruhi ne a tsawaita huɗuba idan ba da munasaba ba. To amma sai dai akwai matsala. Ya ne in mutum yi ake cewa ya takaita, ya ne ake cewa ya tsawaita? Ana gane da kyau ko? To shi kuma wannan ma la hadda lahu fi shar'i fa yuhaddu bil urfi. Abinda shari'a bata kayyade ba, to sai a kayyade shi da al'adar mutane. Yanzu a al'adance wace irin huɗuba ce, minti nawa ne in mutum ya ɗauka yana huɗuba za a cewa ya jima? Ku ba ni amsa. A awa ko? A awa ai wannan ai muhadara ce ko? A gaskiya ne a gani na minti 30 ne. Huɗu ba in ta wuce minti 30 gaskiya an shata. A in ta wuce wai cikin ma ya sha ne minti 30, gaskiya huɗu ba ta yi yawa. Minti 30 huɗu ba ta yi yawa. Ku ji fa, kalimatun yasiratun aka ce, kalimatun yasiratun ko ai ko minti 10 ana faɗin su. Akwai ɗaya daga cikin malamanmu da na ga ya ɗora a cikin shi ce, malam huɗu bakka da hausarta da larabcinta kar ta wuce minti 15. Allah gane da kyau ko? To ni na ɗan ga malam ya ɗan matse sosai ko? Tunda matsalar sai an yi larabci sannan a ne a fassara. Shi ne ke sa hudubar mu tana ɗan hudubar Hausa, hudubar ƙasar Hausa tana ɗan misha. Amma duk da haka wallahi in ka tsara hudubar ka, in dai har kai ka rubuta kuma ka tsara, ko ba kai ka rubuta ta ba, in dai ka tsara ta, to za ka iya ka kiyaye mitutukan da za ka yi. A al'adance misali, Huɗu ba ta duk wanda yake gani mafi yawanci da wuya take wuce minti 25, ƙasa ga minti 25 ne. Misali ta yau da muka yi minti 23 ne. Akwai wanda muke ma ƙasa minti 20. Akwai wata 19, wata 18 da abin da ya kamata haka. Wannan duka misali nake ba da na ana iya ayi. Wai akwai wanda suna ganin minti 20 bai isa su yi huɗu ba. Wannan kenan sai nuna baka tsara abin ba ne. Wannan shine kenan. Yana da kyau limamai su faɗaka akan wannan. Wallahi abun wata rai wata huɗu ba in ka zauna kana saurari har sai ma Allah dai tsare ba ma kwanan ba wata har sai ma limami ya fara baka haushi. Ana gane da kyau ko? Duk da bai dace ba amma dai kun san al'amari na shaitan. Har sai ya fara sa maka yake da suna haushin limami. Kuma akwai wanda ma kwana yake ɗauke su. Musamman ga Ramadan an gani ko? Kun gani akwai gajiya da abin da ya kama da haka. Ya kamata a ce an lura da wannan. In Allah ya baka limanci wata ran kai ƙoƙari ka tabbaka wannan sunna. Wata ran in kana bana bakwai, in kana dan bana bakwai wata ran daidaita abin yana dan wahala sai an dan saba. Dan ni ma lokacin da na fara akwai lokacin da taɓa yin minti 45. A farko farko na taɓa minti 45 amma bai wuce sau ɗaya ba ko sau biyu. Wannan shi ne kenan. A farko farko abin yana dan wahala. Kwanaki wasu wani masallaci sun gayyace ni in yi musu huɗu ba. To da na shi duka sabon masallaci ne kuma samari ne ke ba da sallah. Da na yi huɗu ba aka kare wani sai ya diba mantur ya ce malam razar karanta fa. Na ce eh ya aka yi? Ya ce mu sai 14 da muke kare sallah. Ya ce hudubar ta yi abin ga sosai, ai shi ba iya yin huɗu ba haka. Na ce ai ko huɗu ba haka ya kamata kasance. Kuma mutane suna son haka nan. Kuma sau da yawa huɗu ba takaitatta mutum ya yi amfanuwa da ita akan huɗu ba wadda ta sha lokaci sosai. Sai kasance wani abun kamin a kare shi wancan ma kamanta da shi. Wannan shine kenan. Allah ya ba mu ikon kula da wannan.
Amin.
Kenan wannan ita ce sunna a takaita huɗu ba. Malam ya ce babu dunuwi min al-imami inda al-mau'iza. Babu mai bayani akan kusantowa da liman inda al-mau'iza ay inda al-khutbah, lokacin da liman yake huɗuba. Anan kuma hatta wurin wa'azi yana shiga, hatta wurin karatu yana shiga. Ma'ana wannan hadisi zai yana daga cikin sunna. Idan mutum ya zo masallaci na juma'a yayi ƙoƙarin samun kusa ga liman, ko wajen karatu yayi ƙoƙarin samun kusa ga malam. Kenan wannan wuraren bai kamata a riƙa ganin su ba. Wanda ya ce haddathana, bari mu kare, akwai wani hadisi wanda yake zai ƙara kwadaitar da ku akan haka. حدثنا علي بن عبد الله حدثنا معاذ بن هشام قال وجدت في كتاب أبي بخط يده ولم أسمعه منه قال قتادة عن يحيى بن مالك عن سمرة بن جندب أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال للي النبي الله ياتي احضروا الذكر كهلرتي ذكري. الذكر هنا يعني ماذا؟ الخطبة. فإذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله، أي فاسعوا إلى الخطبة. ويقول ku je ku sari huɗuba. Kenan ku halarci huɗuba wadunu min al-imami, kuma ku kusanto ga liman idan ana huɗuba. Fa inna ar-rajula la yazalu yataba'adu, domin mutum ba zai gushe ba yana yin nisa daga limami hatta yu'akhkhara fil jannati, har sai an jinkirtar da shi a aljanna. Wa inda khalaha, in ma fa an kaddara zai shiga aljanna. Ana gane da kyau ko? Kenan in ma an kaddara zai shiga aljanna to shi yana daga cikin yan baya baya. Shi yasa manzo Allah Saudiya a wajen sahu in yana daidaita sahu sai ce taqaddamu la yazalu qaumun yata'akhkharuna hatta yu'akhkhirahumullah. Wasu mutane ba za su gushe ba suna ja baya daga sahu face sai Allah ya maida su ‘yan baya. Ku ka san ko a Hausa aka ce ma kai ɗan baya ne, ka san an zage ka ko? To wannan shine kenan. Hadisin da nake cewa shine wata ran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana a majalisi. A cikin majalisinsa an cika, sai mutane guda uku suka zo. Da suka zo gudan sai ya fara dibe-dibe, ma'ana dibi ina ne zai samu kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kewayo sai da ya samu wani wuri ya zamna kusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma gudan daga can bakin ƙofa inda ya ga wuri nan ya zamna. Shi kuma gudan sai ya gama kai wurin ma ya cika babu wuri sai ya tafi a kai. Sai manzon Allah ya ce musu ala ukhbirukum Bi khairai salasa? Kuna so in gaya muku wanda ya zamantowa alkhairi daga cikin wayannan mutanen guda uku? Sai manzo Allah ya ce musu na farkon awa ila Allah fa awahu Allah. Ya so ya kusanto ga Allah madaukakin sarki, ma'ana maganar Allah. Domin manzo Allah abin da yake faɗi menene? Alqur'ani ko hadisi? Hadisi shi ma maganar wace? La yantiqu anil hawa ko? Ya zo ya so ya kusanto ga Allah, sai Allah ya bashi dama ya kusanto, ma'ana ya ga wuri ga ya can ya zo ya zamna. Wannan shine mafi alkhairi. Sai ce musu na biyun istahya Allah fastahya Allah minhu. Ya ji kumyar Allah, shi ma Allah sai ji kumyar shi, ya bar shi inda ya tsaya. Ma'ana shi ba yabo ba fallasa. To tunda shi bai tahi ba. Shi kuma na uku a'rada fa a'rada Allah anhu. Shi wancan ya kau da kai ya koma, sai Allah ya kawar da kai shi ma ya ƙyale shi. Ana gane da kyau ko? Akwai kwadaitarwa a cikin ko babu? Akwai kwadaitarwa. Kenan wannan yake nuna zakkuwa karatun shi ma kusantowa shi ma yana da falala sosai. So da ina dan ba da misali da kaina ne dan saboda ya zamanto kamar izina. Allah yana gani duk majalisin da zan je in dai ba ta kakare ba ban yarda ya zanna baya. Tun lokacin muna ikwal haka nake, kullum a yan gaba muke. Hatta yanzu akwai majalisin da nake zuwa, wanda suke zuwa majalisin suna gani na. Kullum in ka zo kusan kamera man kamar yadda ka ga wanga, ba ni ne mai kamera ba amma kusan mai kamera nake zama. Ko shekaran jiya ina ta wurin karatu. Wannan shi ne kenan. A taƙaice ne wa masu girma, wannan yana nuna kwaɗayin mutum ga ilimi. Kuma shi dama idan mutum ya yi kwaɗayin ilimi, to Allah zai arzuta shi da shi. Domin mi al-Imam Shafi ya ce, akhiran tanala al-ilma illa bi sittatin sa'umbika an tafsiliha bi bayani zaka'un wa hirsun. Kaga sai ana da kwaɗayin mi? Sai ana da kwaɗayin ilimi.
Da wani zai zo ne kare ce ko ya kawo har
Sai ya tsallako. In dai kasance tsallakar ba za ta cutar da mutane ba, ko kuma a'a mutanen ne suka yi sakaci, ku kun zo da wuri kenan sai ku kama gaban. Ana gane da kyau ko? Kenan tun da ku kun ki kama, ni kuma yana so in zo gaba, kenan sai in tsallako in zo gaba. Ana gane da kyau ko? Ya bambanta da juma'a. Ita juma'a wannan abin da yasa aka ce an fara huɗu ba kaka tsallaka, dan saboda a cikin sallah ake, a cikin sallah ko ana tsallake tsallake. Wannan shine shi yasa aka ce ko magana kakkai. Kenan ya sha bamban da wurin majalisi na me? Majalisi na ilimi. Shi majalisi na ilimi tasabuq ake yi. Ana gane da kyau ko? Wannan shine ke da ganganto ake yi. Babul imami yaqta'u al-khutba lil amri yahduthu. Babu mai bayani akan limami da zai katse huɗuba dalilin wani al'amari da ya afku. Ma'ana har liman ya halatta yana cikin huɗuba ya katse huɗubar ya shiga wani al'amari daban. حدثنا محمد بن العلاء أن زيد بن حباب حدثهم حدثنا حسين بن واقد حدثني عبد الله ابن بريدة عن أبيه قال خطبنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Manzo Allah ya muna huɗuba, fa aqbala al-Hasan wal Husayn radiyallahu anhuma. Sai al-Hasan da Husayn suka gabato, ma'ana suka hito daga gida suka zo sun tinkaro minbari zuwa wajen manzon Allah. Alaihima kamisani ahmarani, suna sanye da riguna horare guda biyu, jajaye guda biyu, ya'thurani wa yaqumani, domin lokacin suna ƴan ƙanana, suna haɗuwa suna tashi, suna haɗuwa suna tashi. Fa nazala fa akhadhahuma, sai manzon Allah ya sabko da kan minbari ya zo ya ɗauke su. Ku ji tausayi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ga yara. Fa sa'ida bihim al-minbara, sai ya koma ya hau minbari da yaran nan. Thumma qala, sai ya ce sadaqa Allah, Allah yayi gaskiya, innama amwalukum wa auladukum fitna, lallai dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ce, jarabtawa ce. Ra'aitu hadaini, na ga wa'annan yaran guda biyu, falam asbir, sai na kasa haƙuri na faɗuwar da na ga suna yi. Ana gane da kyau ko? Shine ma'anan fitinar da manzon Allah yake nufi da ya ce innama amwalukum wa auladukum fitna. Thumma akhadha fil khutba, sannan manzon Allah sai ya ci gaba da huduba. Dalilin sabkar wannan ayar ta innama amwalukum wa auladukum fitna shine akwai wanda suka ƙi yin hijira, akwai wanda kuma suka ƙi tahiya jihadi dalilin yaran su ƙanana, suna tsoron kasu tai a kashe su, kuma yaran su ƙanana ne, ba wanda zai kula da su. Kun gani dalilin yaran su sun ƙi tahiya me jihadi, dalilin yaran su sun ƙi yin me, sun ƙi yin hijira.
Akwai wanda kai dalilin yaransa ma ya tona asirin musulmai, shine dalilin sabkar suratul Mumtahana. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Wannan labari ne wanda yake da dan tsawo kaɗan. To duka kun gani shine ma'anan dukiyoyinku da 'ya'yanku fitina ce. Shi yasa in Allah ya tsare ka daga fitinar dukiya da 'ya'ya, to ka tsirata da yardan Allah, domin su ne fitina mafi girma. Malam ya ce a taƙaice muhallu shahid a nan shine manzo Allah kun ga ya kace huɗu ba, ya je ya kama me? Ya kama wa'annan yaran. Kenan babu lahi wata larura ta kama a katse huɗu ba. Misali, me yake da suna, huɗu ba kuna a rejistaranta, misali da wannan ina a rejistaranta, sai ina cikin yi sai na dan bige shi sai ya faɗi a ƙasa. Ina iya a cikin huduban nan in duka in ɗauko wannan abu in maida. Ana gane da kyau ko? Dan saboda maslaha ta hudubar wanda za su sauraranta sai sun yi yawa idan aka tura akan wanda ma suke gaban me, wanda suke gaban limami. Kun bayan wannan da ba a ɗauka ba da shi kenan wanda suka saurara su kaɗai ne za su amfana. Amma in aka ɗauka shekaru masu yawa za a zo a same su. Wannan kun ga shi ma wata maslaha ce wadda take ta dalilin a katse huɗu ba. Babu lihtiba'i wal Imamu yakhutubu, babu mai bayani akan al-ihtiba. Abinda ake cewa al-ihtiba da dama mutane sun yi shi. Ga wani can mai bulalan kaya ya yi shi. Kakka canza zamanka. Ga ya can mai bulalan kaya. Ai kawahu biyu ne ko? Yawwa, to shine al-ihtiba. Ana gane da kyau ko? Ga wani can shi ma ban san yanzu ne yayi ba ko kuma kaka ne. Wannan al-ihtiba kin wata ran daɗi ke gare shi fa. Ana za mu gani ma shin ya ne al'amarin nashi yake. Na'am, shi ake cewa al-ihtiba. Babu mai bayani akan wai shin har ya halatta mutum ya irin wannan zaman wal Imamu yakhutubu alhali liman na huduba. حدثنا محمد بن عوف حدثنا المقرئ حدثنا سعيد بن أبي أيوب عن أبي مرحوم عن سهل بن معاذ بن أنس عن أبيه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم نهى عن الحبوة يوم الجمعة. Manzon Allah ya hani akan alhubwa, shine ma'anar al-ihtiba. Me za a ce ma wannan sunan da Hausa? A ba ta muke la ba ne. Ga ta muke nan. Wannan shine ta muke la. Na'am. Babu lattizawa? Irin wannan zaman bai da suna da Hausa? Kun ga daɗin Larabci ko shi komi ga Larabci yana da suna. Wannan shine kenan. To a kyarkyaro mishi suna, ya kamata mu mishi suna. Tunda za mu yi ta karatun hadisai kuma za mu yi ta gamuwa da irin wannan hadisai, ya kamata mu mishi suna. Jayyid. Aha, wani suna ya kamata a yi mishi? Zaman? Zarakwata. Sarakwata. To kaji, masha Allah. Sarakwata. Ah, ban san ko daga ko dan in ka zo gaban sarakun ne shi zaka yi ba ne aka ce hako aga. Sarakwata, masha Allah, jazakumullahu khairan. Zan rubuta shi dan saboda gaba. Sarakwata. Yawwa. A? Tsugunnar kare, ana ce mishi kun ji tsugunnar kare kuma. Ba shi ba ne ko? Sarakwata dai ne ko, masha Allah, wa shaida sha'a an samu latti ya yi shaida. Na'am, kina a riƙe sarakwata. Na'am. A? To, ga dai shi nan dai. Ka sa Hausa yawa a gare ta. Yanzu in wani basakwace ya zo ya sako maka wata kalma, sai ka rasa ma me yake nihi. Kuma Hausa yayi. Duk yau wato kun san dama zamani wataran yana ɓadda wasu kalmomi. To kenan zamani ne ya so ya canye ta. Yanzu insha Allah za mu maido ta sarakwata. Na'am. Kenan ya ce manzo Allah ya yi hani akan zaman sarakwata yawmal jumu'ati, ranar juma'a, wal Imamu yaktubu, alhali liman yana huɗu ba. حدثنا داود بن رشيد حدثنا خالد بن حيان الرقي حدثنا سليمان بن عبد الله بن الزبير بن زبرقان أن يعلى بن شداد بن أوس قال شهدت مع معاوية بيت المقدس. Na halarta tare da Muawiya masallacin Qudus lokacin da ya ziyarci masallacin, lokacin kuma shine khalifa. Fa jamma'a bina, sai yayi muna jam'i.
A cikin masallacin. Fa nazartu, fa jama'a bina, ba jam'i ba nan, yayi muna sallar juma'a, ana gane da kyau ko? Na'am, shine fa jama'a bina. Irin wannan kalmomin munasaba ita za ta gane, za ta bambanta maka me ake nihi da jama'a, domin jama'a yana ɗaukar ma'anan jami'i, jama'a yana ɗaukar ma'anan sallar juma'a. Kenan fa jama'a bina, sai muna sallar juma'a. Fa nazartu, sai na duba, fa idha jullu man fil masjid ashabun nabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ga mafi yawan waɗanda a cikin masallacin ma sahabban manzon Allah ne. Fara'aituhum muhtabina, sai na gansu suna zaman sarakwata, wal Imamu yaktubu, kuma liman na huɗu ba. Akwai cin karo ko ba cin karo? Can manzon Allah ya hana liman na huɗu ba ai zaman sarakwata, kuma gashi an ga sahabbai a cikin masallaci zamna dukkan su suna zaman sarakwata. Ana gane da kyau ko? Sai dai a hadisin bai inganta ba. To amma ga wata magana wadda Abu Dawud ya faɗi, wadda ita kuma maganar an samu asar da suka tabbatar da haka. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce kana Ibn Umar yahtabi wal Imamu yaktubu. Ibn Umar ya kasance yana yin zaman sarakwata liman na huɗu ba. Wa Anas ibn Malik, haka ma Anas dan Malik, wa Shuraihun da Shuraih, wa Sa'sa'a ibn Suhan da Sa'sa'a dan Suhan, shi ma sunan sahabi ne. Kun ji wannan sunan babu shi ko? Ba a saba sa shi ba, Sa'sa'a. An gane da kyau ko? To in kuma kana tsoron kakanni su rikice ma sunan, to ka sa ma ɗanka sunan da suka iya faɗi. Wa Sa'id ibn al-Musayyib da Sa'id ibn al-Musayyib, wa Ibrahim an-Nakhai da Ibrahim an-Nakhai, wa Makhul da Makhul, wa Isma'il ibn Muhammad ibn Sa'd. Makhul shi ma ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, da Isma'il bin Muhammad ibn Sa'd, wa Nu'aym ibn Salama. Qala, ya ce la ba'sa biha. An gane da kyau ko? Nu'aym bin Salama ya ce babu laihi game da yin wannan zaman. Qala Abu Dawud wa lam yablughni, bai isko ni ba, ma'ana ban taba ji ba. Ana gane da kyau ko? Labari bai taba isko ni ba anna ahadan karihaha, akan cewa wani daga cikin sahabbai ko tabi'ai karihaha a nan harramaha, domin kalima ta me yake da suna alkaraha a wajen malamai akwai lokacin da suke nihin da ita haramun. Akwai tambayar da ake ma malamai suke sai su ce akrahu zalika, ai yana nuhin uharrimu zalika. Ana gane da kyau ko? Wannan suna daga cikin mustalahat wanda sai an yi hattara sosai a wajen fassarawa. Kenan ya ce labari bai taba isko ni ba daga wani ɗaya daga cikin manyan malamai wanda na sani akan cewa sun haramta ta, illa Ubada tubnu Nusayyin, sai dai Ubada bin Nusay shine ya haramta wannan zaman. Wannan magana ta Imam Abu Dawud ita magana ce wadda take an samu asar da suka tabbatar da haka, ba shi kaɗai ke da wannan ra'ayin ba, na cewa wannan zaman da manzon Allah ya hana sallallahu alaihi wasallam ba hani ba ne na haramci, hani ne na karhanci. Ana gane da kyau ko? Kenan me yake da suna nahyu tanzihin ne ba nahyu tahrimin ba. Me yasa ma aka hana wannan zaman? Shi wannan zaman asali ma akwai riwaya da ta zo bata kayyade da juma'a ba. Idan kuka lura a cikin Umdatul Ahkam mun karanta hadisi na Bukhari da Muslim, daga cikin abubuwan da manzon Allah ya hana akwai al-ihtiba, shine ma'ana wannan zaman. Anan kun ga ba a kayyade ba da me, da juma'a da abin da ba juma'a ba. To abin da yasa manzon Allah a farko a lokacin su ya hana wannan zaman shine a lokacin su tufafi suna wahala. Ana gane da kyau ko? Tufafi a lokacin su suna wahala. Mai arziki ko shine wanda yake da complete fiye da biyu ko uku. Mafi yawancin su daga masu complete guda sai masu complete biyu. Mai arziki shine yake da fiye da uku, fiye da uku fa, ba wai a je zuwa biyar goma zuwa abin da ya kamata haka. Domin manzo Allah da kansa tufafi guda ke gare sa na musamman wanda duk juma'a yake sawa, duk idi yake sawa. Dan saboda a lokacin kaya suna me? Suna wahala, suna tsada sosai. To tsadar kayan da wahalan kayan yasa mafi yawanci mutane saman ne suke rihewa, cikin ba kowa ke samu abin da zai rihe cikin ba. Sai ya kasance in ka zamna kai irin wannan zaman, za a yi walle ko ba za a yi ba? Ai an san walle ko? Wannan shine kenan. Wannan shine kenan.
To shi yasa sai manzon Allah ya hana mi wannan zaman. To lokacin su Muawiya lokaci ne wanda arziki ya zo, kaya sun yawaita, ana gane da kyau ko? To sai ya kasance wannan illar da ta sa aka hana wannan zaman yanzu babu me, babu ita. To shi yasa aka samu sahabbai suna wannan zaman, domin al-hukmu yaduru ma'a illatihi wujudan wa adama, hukunci yana gudana ne da illarsa. An haramta kaza dan saboda kaza, to babu kazan nan kenan ya halatta ayi ne, ayi wannan abu. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. An haramta kai sallah in kana maye, to yanzu babu mayan, kenan ya halatta ka me? Kai sallah. Wannan shine kenan.
Ba da lada.
An haramta kai wannan zaman dan saboda za ka yi walle, to ba za ka yi wallan ba, kenan shi kenan sai ka yi abunka. Ana gane da kyau ko? Malamai kuma suka ce shi yana daga cikin hikimar da aka yasa aka hana wannan zaman. Yajlibun naw, irin wannan zaman cikin sauƙi ne in kana shiga yi kwana. Ana ko ba haka ba ne? Wannan shi ne kenan. Ka je ran juma'a ka gani mafi yawancin wanda kaga suna angashe, tunda shi irin wanga zaman in kai shi kaman ka dogara ne da me, don mafi yawanci da masu yin shi wanda ba su dogara da wani abu ne, wanda yake jingina shi miƙe kawahu zai, amma wanda yake abun ga wanda bai jingina da komi riƙe, to wani riƙe wannan da kaman tana ƙara mishi ƙarfi, sai kasance in yayi angaje ba zai tuntsure ba. Allah gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kenan wannan su ne. Bayan shi kuma malamai suke cewa yana daga cikin hikimar ta sa aka hana wannan zaman, yu'adu bi tahara lil inqida, ma'ana sociya tana saurin fitowa idan kai irin wannan zaman. Gaskiya ne ko ba gaskiya ba ne? Irin wannan zaman cikin sauƙi ne in kana da cutar basir, cikin sauƙi ne kamin ka tashi ka halba guda uku ko huɗu. Wannan shine kenan. Wannan su ne hikimomi guda nawa? Guda uku. Amma hikimar mafi girma ita ce mi? Mazinnatul linkishafil aura, ma'ana yana jayo al'auran mutum ta mi? Ta bayyana. To in ka sa wando, in dai ba ka san ya kece ba, ai ka san in kai wannan zaman ba za ta bayyana ba. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam.
Ba da lada.
Malam ya ce babul kalami wal Imamu yakhutubu, babu mai bayani akan magana alhali limami yana huɗuba. حدثنا القعنبي، معنى har ya halatta liman na huɗuba kana magana. حدثنا القعنبي عن مالك عن ابن شهاب عن سعيد عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال إذا قلت أنصت، إذا كتي إشرو، والإمام يخطب الهالي لمن ينا هدبا، فقد لغوت، to haƙiƙa kayi lagau. Ana gane da kyau ko? Me ake ce ma allago? Huwa al-la'ib ko kuma arrafas, ma'ana yasasshen aiki, ma'ana aikin da ba ya da amfani, shine ma'anar lagau. Kenan kayi wasa. Malam ya ce to za mu gani shin wannan wasar tana jayo sallar ta lalace. Idan kuka lura a nan, bari mu yi da sai mu ƙara bayani. حدثنا مسدد وأبو كامل قال حدثنا يزيد عن حبيب المعلم عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن عبد الله بن عمرو عن النبي صلى الله عليه وسلم قال يحضر الجمعة ثلاثة نفر. Nau'in mutane guda uku suke halarta juma'a. Duk wanda ya zo juma'a bai wuce ɗaya daga cikin mutane guda uku. Rajulun hadaraha yalgu, mutunan da ya halarci juma'ar amma yana wasa, wa huwa hazzuhu minha, to shi rabon shi shine wannan wasar, kenan baya da ni, baya da lada, an tashi a tutar babu. Wa rajulun hadaraha yad'u, da mutunan da ya halarci juma'ar yana addu'a, fa huwa rajulun da'a Allah azza wa jalla, to shi wannan mutum ne wanda ya roki Allah, in sha'a atahu, in Allah ya so ya bashi, wa in sha'a mana'ahu, in kuma ya so ya hana masa. Wa rajulun hadaraha bi insatin, a nan kamar yana nuhin ana cikin huɗuba ne, wancan ana cikin huɗuba yana wasa, shi kuma wannan ana cikin huɗuba ba wasa ba yake, me yake yi? Addu'a yake yi. An gane da kyau ko? To shi ma dai ba a yabe sa ba. Wa rajulun hadaraha bi insatin, da mutumin da ya halarci juma'a kin, ya halarci juma'a, ya kace juma'a muka ce har huɗu ba tana ciki, da mutumin da ya halarci juma'a tare da yin shiru, bi insatin Wa sukutin, da al-insat da as-sukut dukkanin su ma'anan su guda. Ya halarce sa da yin shiru, wa lam yatakhatta raqabata muslimin, kuma bai ƙetare wuyan wani musulmi ba, wa lam yu'di ahadan, bai cutar da kowa ba da ya shigo masallaci, fa hiya kaffaratun, to wannan juma'ar tasa za ta kasance masa kaffara ilal juma'ati allati taliha, har izuwa wata juma'a wadda za ta bi mata, ma'ana wadda za ta zo, wa ziyadatu thalathati ayyamin, da kuma ƙarin kwana 3. Wa dhalika bi anna Allah azza wa jalla yaqulu, kuma wannan ya kasance ne domin Allah mabuwayi maɗaukaki ya ce, man ja'a bil hasanati, duk wanda ya zo da kyaukyawa, falahu ashratu amsalha, yana da guda 10 irin ta.
Allahu akbar.
Mafi yawanci Allah ya so ya ba mutum goma goma.
Allahu akbar.
To aka ce 8 ne, ai kwana 8 ne ko tsakanin juma'a, kwana 7 ne ko? Tsakanin wata juma'a zuwa wata juma'a, domin ta biyun ba a hada da ita. To sai aka ce an ƙara kwana 3, sai ya kasance kwana nawa kenan? Sai kasance kwana 10. Shine abin da ake nuhi anan. Mun yi bayani a baya akan cewa akwai masu fassara shi da ƙarin rayuwa ta kwana 3, wannan fassara ce wadda take da akan kuskure, domin hadisi ya zo ya bayyana ga abin da ake nuhi. A takaicen wa masu girma, idan muka lura a hadisi na farko, manzon Allah ya ce idan liman na huɗu ba, abokinka yana magana sai ka ce masa kai ishiru, to ka yi wasa. Abin lura a nan shine, idan ya kasance ka hana mai magana ma an hana ka, to ina ga kai kai magana, to ina ga ma maganar da za ka yi ba ta da alaka da ka hana wani kyau. Idan ya kasance al'amru bil ma'rufi an hana sa idan ana huɗu ba, to kenan fa min babi aula an yakuna dunahu, me yake da suna akhtar min dhalik. Ka hana mutum yayi magana ma an hana ka, to kenan ina ga wanda ana huɗu ba ya ɗauki salula yana magana ko kuma yana daddannawa ko abin da ya kama da haka. Kenan dai a takaicen uwa masu girma, huɗu ba tana da tasiri, tana da muhimmanci sosai game da samun ladar me, game da samun ladar juma'a. Shi yasa duk mutumin da ya san ciwon kansa, idan nace ya san ciwon kansa, ina nufin ya san menene dalilin halittarsa, ya san me yake jiransa a gabansa, shine wanda ya san ciwon kansa. Domin alkayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Wanda yake kowa hankali shine wanda yake ƙoƙarin yin aikin da zai tsiratar da shi bayan ya mutu. Duk wanda yake da cikakken hankali ya san abin da yake yi, ba zai bari ba a ce an fara huɗu ba baya cikin masallaci. Ba wai ya rasa huɗu ba, a fara huɗu ba baya ne, baya cikin masallaci. Wallahi abun haushi da yawa kaga mutane ba su zuwa ma ba su kai, akwai ma wanda bai yin wankan ma juma'an sai ya ji an fara huɗu ba. Akwai wanda ba su ma tahowa sai sun irin huɗu ba gargajiyar nan ce sai sun fara, sai sun ji inda aka fara ayyuhan nas, ayyuhan nas, inda ake maimaita su uku nan, kun san nan ne daga ita sai ƙarshe. Da sun ji an kai nan to an kai Sidratul muntaha. To sai a ce jama'a ku rugo. Kuma wallahi wannan ni ga naune ba shi ba. Mun je wani ƙauye wajen me yake da suna wajen wa'azi wajen buzan nan. To kun san masallacin Ahlus sunna suna saurin kare sallah. To mun kare sallah muna a bisa kan hanya mun dawo daga masallaci. To shi hanyar da muka biyo ta masallacin gargajiya ce. Sai ga wasu suna gudu, kai ku rugo an fara ayyuhan nasu ha. Wallahi haka suke cewa, wai ku rugo an fara ayyuhan nasu. Kuma ana ayyuhan nasu nan sau uku da aka gayi shikenan aka kare a muke da suna aka fara sallah. To kun gani mutane ba sun ciwon kansu ba wallahi. Allah ya sauke. A taƙaice dai yan uwa masu girma mu kula da huɗu ba. Shi yasa in ka san masallacin da kana natsuwa in ana huɗu ba, to ko ina yake ka tafi. Dan saboda in ana huɗu ba kana angaje, kuskure ne shi ma. Yana rage maka lada. Domin huɗu ba ana ta kama ana cikin sallar ne. Yanzu misali wanda ya zo ana sallah yana angaje da wanda bai angaje ba suna zaman towa ɗai? Ba ɗai suke ba. To da yawa abin da yake sa su angaje shine hudubar ba su gane ta ko kuma babu nishaɗi ana hudubar. To duk inda ka san kana jin nishaɗi ka je. Wallahi akwai wanda ya ce mini sabon masallacin da muka buɗa. Ya ce mini wallahi malam, ya ce duk sati, domin ba zabar mene, amma yana jin Hausa sosai kuma yana son Hausa. In na faɗa muku ma da cewa shi ne mai masallacin ba ka yi mamaki. Shi ne mai masallacin. Ba zabar mene, matansa guda biyu dukkan su Hausawa ne. Ɗiyan shi Hausa suke yi.
Yace huɗu ba, ya ce duk sati har alimu shi nake tafiya, ya ce domin duk inda na yi huɗu ba wata ran an gaji yake kama ni, ba ni jin daɗin huɗu ba. Yace in yana yi, ya ce sai in shi natsuwa. Ana gane da kyau ko? To yanzu tun da aka buɗe wannan masallacin shikenan, yana huɗu ba yana daga cikin wanda suke kaɗa kai har a kare bai an gaje. To wannan shine kenan. Malam ya ce babu isti'danil muhdithi al-imama. Babu mai bayani akan wai shin har dole ne in limami yana huɗu ba za ka huta sai ka nemi izininsa? Domin an samu asarkin da ya nuni da in me yake da suna a aya ta alkur'ani ta nuna a ƙarshen suratul Nur, idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in, ya farkon ayar yake? Idza kanu ma'ahu ala amrin jami'in lam yadhhabu hatta yasta'dinuhu. Daga cikin siffar mutanen kirki in suna tare da manzon Allah ba su dagawa sai sun nemi izinin sa. To a cikin wannan ayar sai sahabbai suka wasu sahabbai suka istinbati kenan ko huɗu ba ne in manzon Allah na yi in za mu huta sai mun nemi izini. To sai aka riƙa samun wasu ana huɗu ba sai mutum ya daga hannu, ina so in je in sake ɗahara. Ana gane da kyau ko? To shine sai manzo Allah ya so ya ka ƙarshen wannan abun, to sai aka kawo wannan hadisin. Kenan shine ke nuhi da wai shin in zaka hota liman na huɗu ba dole sai ka nemi izinin sa. حدثنا إبراهيم بن الحسن المصيصي حدثنا حجاج حدثنا ابن جريج أخبرني هشام بن عروة عن عروة عن عائشة قالت قال النبي صلى الله عليه وسلم إذا أحدث أحدكم في صلاته, إذا ɗayanku yayi hadasi a cikin sallarsa, falyakhudh bi anfihi, to ya riƙe hancinsa, thumma liyansarif, sannan sai ya tai. Ana gane da kyau ko? Bari mu kare in gaya muku hikimar riƙe hanci. Qala Abu Dawud, Abu Dawud ya ce rawahu Hammad ibn Salama wa Abu Usama an Hisham an abihi an Nabi sallallahu alaihi wa sallam. Shi a riwayar sa idza dakhala wal Imamu yakhutubu, idan mutum ya shigo masallaci ya zamna alhali liman na cikin huɗuba sai yayi hadasi ya so ya je ya sake arwalla, sai ta ambaci sauran hadisin. Yace lam yadhkura Aisha, su bu su ambaci me yake da suna Aisha ba, ma'ana a riwayar Hammad bu su ambaci Aisha ba. Abinda wannan hadisi yake nufi shine manzo Allah ya ce musu idan mutum yayi hadasi liman yana cikin huɗuba yana so ya tashi ya je ya sake arwallan shi, to ya kama hancinsa ya hakan ga sai ya huta daga masallaci. Malamai suka ce a nan manzon Allah ya nuna ma sahabbai dubarar da ake ce ma al-ma'arid. Akwai abin da Laraba suke ce ma al-ma'arid. Me ake ce ma al-ma'arid? Ban san da Hausa me za a ce masa. Dubara dai. An san dubara ko? Manufar da aka ce ka liƙe hanci shine malamai suka ce kaman dan ka yi kaman haƙo ne ya hito maka za ka je ka wanke wannan shi ne. Ana gane da kyau ko? Ai kun san ai babu lahiya a ga ana cikin masallaci ana huɗu ba kai su ka tashi ka huta. Mutane za su yi tsammanin wani abu. To amma in ka riƙe hancinka kowa dai ya san da ya ka riƙe hanci ba dai wari ba ne ka jiya. Kenan akwai alama akwai wata matsala ko? Kenan sai kasance duk wata shakka da za ta iya sa mutane su yi game da kai sai ta koma akan mai yiwa haɓo ne yami. Haɓo ne yami. Ashe kun ga musulunci yana aiki da dubara. Ana gane da kyau ko? Wannan shi yasa akwai ka'idodi a ƙarshen tafsirin da muka yi, kun ga mun ka ka'idodi kusan guda biyu ne ko uku muka kawo da ake ce ma alhiyal. Alhila ko alhiyal, wanda akwai ka'ida guda uku wanda suka kumshi hila. Idan muka zo a wasu karatuka za mu iya nuna su. A taƙaice dai idan liman yana huɗu ba kana so ka huta, ba ka da buƙatar sai ka nemi izininsa. In kuma za ka yi aiki da wannan hadisin sai ka kame hancinka ka huta ka tahiyyarka. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Malam ya ce a babu idza dakhala ar-rajul wal Imamu yakhutubu. Babu mai bayani akan idan mutum ya shigo limami yana huɗu ba a masallaci ya zai yi, zamna zai yi ko kuma ya zai yi. حدثنا سليمان بن حرب حدثنا حماد عن عمرو وهو ابن دينار عن جابر أن رجلا جاء يوم الجمعة.
Wani mutum ya zo a ranar Juma'a, wan nabiyyu sallallahu alaihi wa sallam yaktubu, alhali manzon Allah yana huɗuba. Fa qala, sai manzon Allah ya ce masa: asallaita ya fulan, wa na kai sallah da ka zamna? Qala la, ya ce a'a. Qala, sai manzon Allah ya ce masa: qum farka, tashi kai ruku'i, ma'ana kai sallah. حدثنا محمد بن محبوب وإسماعيل بن إبراهيم، المعنى قال معنا سنتي حدثنا حفص بن غياث عن الأعمش عن أبي سفيان عن جابر وعن أبي صالح عن أبي هريرة قال: جاء سليك الغطفاني. سليك يازو الغطفاني، تو كن جوني سابن سونا سليك. أنا قال لك سليك، in dai kasa Sulaikun nan za a ce Sulaiku, babu matsala su ce Sulaiku, kai dai ka san dan me yasa kasa shi Sulaik. Sunan sahabi ne kuma daga cikin sahabbai wanda suke da tarihi mai kyau, ko da yake sahabbai gaba ɗaya suna da tarihi mai kyau, radiyallahu anhum. Kenan ku sashi a dictionary. Wa Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaktubu, Sulaik ya zo, manzon Allah yana huɗu ba. Fa qala lahu, sai manzon Allah ya ce masa: asallaita shay'an, kamin ka zamna kayi wata sallah? Qala la, ya ce a'a. Qala, ya ce: salli raka'ataini, to tashi kai sallah raka'a guda biyu, tajawwaz fihima, amma ka yi su takaitattu, ba a ce kai qiyamul layli ba. Ana gane da kyau ko? Kenan ka karanta Fatiha, Fatiha shikenan. حدثنا أحمد بن حنبل حدثنا محمد بن جعفر عن سعيد عن الوليد أبي بشر عن طلحة أنه سمع جابر بن عبد الله يحدث أن سليكا جاء. Ya ji Jabir bin Abdullahi yana ba da labarin cewa Sulaik ya zo a ran Juma'a, fa zakara nahwahu, sai ya ambaci makamancin wancan hadisin. Thumma aqbala ala nasi zada, amma shi a riwayar sai ya ƙara thumma aqbala ala nasi. Bayan manzon Allah ya ma Sulaik magana sai ya fuskanci mutane, qala, sai ce: idza jaa ahadukum wal Imamu yakhutubu, idan ɗayan ku ya zo alhali liman na huɗu ba, falyusalli raka'ataini, to yayi sallah raka'o'i guda biyu, ya tajawwazu fihi ma, kuma ya takaita su. Wannan me yake nuna muna? Ashe tahiyatul masjid ana yin ta koda ana ne ana hutuba. Ana gane da kyau ko? Akwai malaman da suke ganin ba a yi, dalilin su kuma shine wa idza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. In ana karatun Qur'ani ku yi shiru. Suka ce aiko huɗu ba mafi girman abin da ake karatun me? Karatun mi? Karatun Alqur'ani. Akwai masu wannan ra'ayin, har yanzu akwai masu wannan ra'ayin, musamman daga wani ɓangare na mazhaba ta Malikiya. Kenan magana mafi inganci shine dangane da sallah idan ana raka'a biyu, idan ana nafila, idan ana huɗu ba, ya bambanta daga inda mutum ya samu. Idan ka samu cikin masallaci, to a wannan lokacin ana so in ka shigo ka yi ne ka yi raka'a guda biyu kamin ka zamna, ita ce tahiyatul masjid. Amma idan kana wajen masallaci, to a wannan lokacin ba za ka yi ba, za ka mi za ka zamna ka saurari huɗu ba. Ana gane da kyau ko? Yanzu wanda suke cikin wancan ruhun, in sun zo ana huɗu ba, za su yi tahiyatul masjid ko ba za su yi ba? A dan me yasa? Yawwa, jazakumullahu khair. Wajen masallaci ne. Ana gane da kyau ko? Ko da yake shi ma nan akwai wasu masu falsafar cewa duk inda aka kewaye aka ce masallaci ne, to in aka zo za a yi tahiyatul masjid. Shi yasa suke gani a ran Idi ko da wajen kewayen masallaci ne, in ka zo sai ka yi raka'a guda biyu, don suna ganin cikin menene? Cikin masallaci ne. Wannan kuskure ne, domin ko a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai dakhilul masjid, akwai kharijul masjid. A masallacin manzon Allah a waje akwai ɗan dakali da aka yi, wanda Umar in ya ga wasu mutane suna hira sai ya tsawata musu, ya ce ku je can waje ku yi shashancin ku. Ana gane ke ku kusa su Umar babu wasa. Ko lokacin da ya ga wasu mutane suna hira a cikin masallaci, sai ya kirawo, sai ya ce a kira mishi wancan mutanen. Suka zo, ya kalle su sama da ƙasa, ya ga alaman baki ne, ya ce halan ku baki ne ko? Suka ce eh, mu mutanen Ta'ifa ne. Ya ce kun kisa inda ku ƴan Madina ne la auja'tukuma, da na kare muku wuya. Kuma kun ba da wasa yake ba, zai iya kare musu wuya, ko ba karewa ba ta halaka ne, karewa ta a tamna tsakuwa don mai rai yake tsoro ko, domin Umar da sanda yake yawo dan saboda laftarwa. Wannan shine kenan. A taƙaice dai wajen masallaci ba a yin nafila in ana huɗu ba. In ana huɗu ba, ba a nafila a wajen masallaci.
Za mutum zai zamna ya saurara. Babu takhatti riqabin nasi yawmal jumu'a. Babu mai bayani akan ƙetare wuyoyin mutane a ranar juma'a. Ma'ana ana sallan juma'a, musamman ma an fara huɗu ba, ka zo daga can baya ka ce sai ka tsallako ka zo nan gaba. حدثنا هارون بن معروف حدثنا بشر بن السري حدثنا معاوية بن صالح عن أبي الزاهرية قال كنا مع عبد الله بن بسر صاحب النبي صلى الله عليه وسلم. Mun kasance tare da Abdullahi bin Busr, sahabin manzon Allah, yawmal jumu'a, ranar juma'a, faja'a rajulun, sai wani mutum ya zo, ya takhatta riqaban nasi, yana tsatsallake wayoyin mutane, sai ya ture wanga, ya ture wanga dan saboda ya wuce. Ana gane da kyau ko? Faqala Abdullahi bin Busr wan nabi sallallahu alaihi wasallam yakhutub, haka ne ko? Faqala Abdullahi bin Busr, sai Abdullahi bin Busr ya ce ja'a rajulun yatakhatta riqaban nas yawm al-jum'a wan nabi sallallahu alaihi wasallam yakhutub, maimaitawa ne. Faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce ma wannan mutumin, ijlis, zamna, faqad azaita, domin ka cutar da mutane. Zamna, ka cutar da mutane, kana son gaba baka yi sabko baka zo da wuri. Ana gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Tarumul izza thumma tanamu fi baitika ya'ti mubakkiran man arada al-amam. Ana gane da kyau, wani baiti ne na so in juye, to akwai ilar sun shiga da bai ta yadda ya kamata ba. Turidu al-izza thumma tanamu laylan yahusu fil bahri man talaba al-lahali. Wannan shine na so in juye. Kana son gaba baka zo da wuri ba. To kun ga abin da ya sa manzo Allah ya katse huɗu ba har ya magana, kun san ba mi ba ne, ba ƙarami ba ne. Ina uwa, kuskure ne ka zo ranar juma'a in an fara huɗu ba fa, an gane da kyau ko? Kuma ya kasance biyawar taka za ta cutar da mutane. Ko an fara huɗu ba, in dai biyawar taka ba za ta cutar da mutane, babu laifi. Domin alhukum ya duru ma'a illatihi wujudan wa adama. Dan me yasa aka ce kakka tsallako mutane ka zo gaba? Dan kada ka cutar da su. To in ya kasance ba za ka cutar da su ba fa, babu laifi kenan ko? Misali a ce wannan tagar kana iya ka tsallako, sai ka ga wuri nan ne. Yanzu idan ka tsallako ka shigo, ka yi laihi? Ka yi laihi? Ba ka yi laihi ba. Ba ka yi laihi ba, tunda da ka shigo baka cutar da kowa ba, ai ko? Sai in dai ka take wani. Wannan shine kenan. Kenan dai a taƙaice dai abin da yasa aka hana a tsallaka mutane dan kada mi a cutar da su. In babu cutarwar to babu laihi ka tako ka zo gaba dan saboda ka samu wuri. Wannan shine kenan. A takaicen wa masu girma, magabata sun kasance suna taka tsantsan sosai game da me yake da suna cutar da mutane a ran juma'a, abin da koyi yawaita a cikin mutane. Yana daga cikin magunguna na magabata, Ka'ab al-Ahbar yake cewa, ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah yake cewa li an ada al-juma'ata ahabbu ilayya min an atakhatta riqab. Yace in rasa juma'a shi yahi soyuwa a gare ni da in zo juma'a tare da na cutar da mutane. Ma'ana da in zo juma'a ina taka wayoyin mutane ina wucewa. Dan mi? Dan in na rasa juma'a haƙi nawa na taka? A'a, in ka rasa juma'a haƙƙi nawa ka taka? Haƙƙi guda ka taka, haƙƙin wa? Haƙƙin Allah. A kai dama ai kai ba a zancen ka, kai can kai ka sani. Ana gane ke ba a zancen haƙƙin ka. To amma idan ka zo juma'a ka cutar da mutane, ka tattaka mutane, ka zo ka shigo gaba, haƙƙi nawa ka taka? Haƙƙi biyu, haƙƙin Allah da nawa? Da na mutane. Huququllahi mabniyatun 'ala al-musamaha wa huququl ibadi mabniyatun 'ala al-mushah. Ma'ana haƙƙin da yake tsakaninka da Allah, Allah yana iya yafe shi cikin sauƙi, amma haƙƙin da yake tsakaninka da kai da mutane, wannan kuma sai ka neme su gafara. To duk mutanen da ka iya neman su gafara, shi yasa ya ce in rasa juma'a shi yahi mini sauƙi da in zo juma'a ina tattaka wurin mutane ina cutar da su. Wannan shine fiqhun maganar. Ana gane da kyau ko? Shi kuma Sa'id bin al-Musayyib ya ce li an usalli al-jum'ata bil harra ahabbu ilayya min at-takhatti. Yace in yi juma'a, in yi sallar juma'a a bisa kan harra. Harra wani wuri ne a Madina, wasu duwatsu ne a Madina da suke ɗaukan zahi. Akwai lokacin da hatta in kana so ka gasa nama baka da buƙatar ma sai ka kunna wuta. In ka je ka hau da wannan nama a bisa kan wannan harrakin wannan duwatsun, wannan naman yana gasuwa.
Ana gane da kyau ko? Dan saboda mi da yake yi zahi da yake, ya ce to da in zo juma'a in taka wuyan mutane dan in samu wuri, ya ce kwamma a ce na yi sallah a bisa kan wannan harra, a bisa kan wannan zahin, a bisa kan wannan wutar. Dan me? Dan saboda girman haƙƙi da yake a cikin wannan. Dai duka tsoratarwa ne akan me? Akan cutar da mutane a ran juma'a ka zo wai dan ka samu wuri. Kana son wuri ka zo da wuri. Babu rajul, in kana son wuri ka zo da wuri. Wannan Hausa ai ta yi ko? In kana son wuri ka zo da wuri. Ana gane da kyau ko? Jayyid. Mai wuri shi ke da wuri. An gane wannan ko? Mai wuri shi ke da wuri, ma'ana mai kuɗi ko babu wuri za a samu mishi wuri. Kusa a lokacin Hausa wuri shi ne kuɗi a gare su. Wannan shi ne kenan. Babu rajuli yana asu wal Imamu yakhutubu. Babu bayani akan mutum yana limami na huɗu ba, mutum yana angashe. To an zo wurin ko? Ana huɗu ba kana angashe, to me zai taimaka maka angashen nan ya tahi? Shine abin da za a muna bayani. حدثنا هناد بن سري عن عبدة عن ابن إسحاق عن نافع عن ابن عمر قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ناشي من الله yana cewa idza na'asa ahadukum wa huwa fil masjid, idan ɗayanku yayi angaje ko yana angaje a cikin masallaci. Ana gane da kyau ko? Kun ga nan ba a kayyade sama da ana huɗu ba ko ba a huɗu ba. Idan ɗayanku yana angaje yana kuma cikin masallaci, falyatahawwal min majlisihi dhalika ila ghairihi, to ya juya daga wannan wurin zaman nasa zuwa wani, ma'ana ya matsa daga wannan wurin nasa zuwa wani. Ban san ko ana gane da kyau ba. Malamai suka ce hikimar shine motsi yana tahiyar da ni, yana tahiyar da kwana. Dan motsin nan da kai daga nan zuwa nan zai taimaka a wajen rage ni wannan kwanan da kake shi. Bayan wannan kuma wannan wurin shedan ya dan same ka, to kenan sai ka dan jaye ka bar masa wuri. Ana gane da kyau ko? Kamar yadda manzo Allah ya yi lokacin da kwana ya ɗauke su sallar asuba ko? Da manzo Allah ya tashi ya ce ku tashi ku bar wannan wurin, shedan ya aza kayan shi, shedannu sun aza kayan su, sai ya matsa can gaba. To wannan kenan duka dai hikima ce ta daga cikin abin da zai taimaka kana an gashe, sai ka dan matsa daga inda kake. Wannan shine kenan. Amma in matsawan ba za ta kai ga cutar da wasu ba kuma, dan kada a je a wajen bai darki ba a tono rama ko. Babul imami yatakallamu ba'da ma yanzilu min al-manzil min al-minbari. Babu bayani akan wai hal liman ya halatta yayi magana bayan ya sabko daga minbari kamin a tayar da sallah. حدثنا مسلم بن إبراهيم عن جرير هو ابن حازم لا أدري كيف قاله مسلم بن سنيا مسلم يفئي با. لا أدري nan wasu malamai suna ganin kamar a wajen nusakh ne suka yi kuskure. La adri aqalahu muslimun aula shine magana mafi inganci. Ban sani ba shin Muslim ya ce Harir huwa Ibnu Hazimin ko bai ce haka ba, kamar yana shakka ne sai ya kawo shi me yake da suna a tsakanin wa'annan nuktocin guda biyu ko tiran guda a satar guda biyu. Wannan duka adalci ne na malaman hadisi. In suna shakkar magana ba su cewa tabbata ya faɗi, sai su ce ina shakka ya gai ko bai gai ba. An Sabitin an Anas qala ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yanzilu min al-minbari, na ga manzon Allah yana sabkowa daga minbari, fa ya'ridu lahu ar-rajulu fil haja, sai mutum ya gitto masa, ma'ana wani mutum ya tare sa dan saboda wata buƙata da yake so ya biya masa ko wata tambaya da zai yi. Fa yaqumu ma'ahu, sai manzon Allah ya tsaya tare da wannan mutumin hatta ya qadiya hajatu, har sai ya biya masa bukatarsa. Thumma yaqumu fa yusalli, sannan sai yayi tsaye a tayar da sallah. Qala Abu Dawud, Abu Dawud al hadithu laysa bi ma'rufin an Thabit, wannan hadisin ba a san shi ba daga Thabit. Huwa mimma tafarrada bihi Jarir ibn Hazim, yana daga cikin hadisan da Jarir ya takaita da su, hadisi ne da'ifi wanda bai inganta ba. Babu laihi liman ya kare huɗu ba kamin a tayar da sallah yayi magana. Ana gane da kyau ko? Idan da buƙata ta kama, domin an ce a tsakiyar huduban ma ya halatta yi magana in buƙata ta kama, balantana mi balantana kare huɗu ba, a nan ne za a yi istinbatin wannan. Babu man adraka min aljum'ati rak'atan, babu mai bayani akan wanda ya samu raka'a guda a ranar juma'a yayi kamata. Ka zo juma'a raka'a guda ka samu, baka samu guda ba, to ya zaka cika wannan sallar? Haddathana al-Qa'nabi an Malik an Ibn Shihab an Abi Salama an Abi Hurairah qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam man adraka raka'atan min as-salati, Duk wanda ya riski wata raka'a daga wata sallah, duk wanda ya riski wata raka'a ta wata sallah, faqad adraka salatu, ya samu wannan sallar. Anan kun ji an ambato juma'a, amma kuma kun ji a babin me aka ce? Wanda ya samu raka'a guda a juma'a. Wannan me yake nuna muna? Musulunci yana tahiya akan ka'idodi waɗanda in ka ɗauki ɗa guda za ka iya amfani da ita a cikin wurare masu yawa. Sallar azhar sallah ce ko ba sallah ba? Magriba sallah ce ko ba sallah ba? Juma'a sallah ce ko ba sallah ba? To shikenan. Ana gane a ko? Wannan hadisin shine dalili akan ka'ida da malamai suke cewa la tudraku salatu wal waqtu wal jama'atu illa bi idraki raka'a. Ba a cewa ka samu jam'i sai ka samu raka'a, ba a cewa ka samu sallah kaza sai ka samu raka'a zuwa abin da ya sama. Kenan ba a cewa ka samu juma'a sai ka samu alal akalla ne raka'a guda. Da za ka so ka samu sujada guda biyu na ƙarshe ko zaman tahiya, ka samu juma'a? Baka samu juma'a ba. In liman ya sallame, in ka tashi raka'a nawa zaka cika? Ba za ka cika ba, za ka yi. An gane ko? Domin la mahalla laka min al-i'rab. Wannan shine kenan. Kenan raka'a huɗu za ka yi dan baka samu mi ba, baka samu juma'a ba. Ana gane da kyau ko? Baka samu juma'a ba. Amma in ka samu raka'a guda sai ka tashi ka cika raka'a guda. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Malam ya ce babu ma yuqra'u bihi fil juma'a. Babu mai bayani akan abin da ake karantawa a juma'a. Ma'ana abin da ya zo a sunna ake son a karanta shi a cikin sallar juma'a. حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا أبو عوانة عن إبراهيم بن محمد بن المنتشر عن أبيه عن حبيب بن سالم عن النعمان بن بشير أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في العيدين. Wanzu Allah ya kasance yana karatu a idi, a sallar idi guda biyu, wa yawmal juma'a, da ranar juma'a, bi sabbi isma rabbikal a'la, yana karanta sabbi isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya, da hal ataka hadithul ghashiya. Qala ya ce wa rubbama ijtama'a fi yawmin wahidin, wataran ma suna haɗuwa, ma'ana juma'a da idi suna haɗuwa a rana guda wataran, faqara bihima, sai ya karanta wa'annan surorin gaba ɗaya. Me ake nufi? Juma'a ranar idi ta kama, idi ta kama ranar juma'a, aka zo a ranar idi sai manzo Allah ya karanta sabbi hisma rabbikal a'la da me? Da hal ataka hadisul ghashiya. Aka zo kuma a juma'a ya ƙara karanta sabbi hisma rabbikal a'la da me? Da hal ataka hadisul ghashiya. In wani dan bana bakwai ilimi sai ce a shi ne mamin can bai iya komai sai sabbi da hal ataka. Alhali kun bai san shi ne sunna ba, ko ya haddace ku alqur'ani. حدثنا القعنبي عن مالك عن ضمرة بن سعيد المازني عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة أن الضحاك بن قيس سأل النعمان بن بشير ماذا كان يقرأ به رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة. Mi manzon Allah ya kasance yana karantawa a ranar Juma'a ala ithri suratul Juma'a, me yake da suna bayan suratul Juma'a. An gane da kyau ko? Kenan bayan ya kare suratul Juma'a me yake haudawa? Fa qala ya ce kana yaqra'u hal ataka hadithul ghashiya. Ya kasance yana karanta hal ataka hadith. Abin da yake nufi shine ya saba jin suratul Juma'a manzon Allah ke karantawa. To shine ya ce hal bayan suratul Juma'a manzo Allah yana karanta wata sura? Sai ya ce eh, daga cikin surun da yake karanta a ranar Juma'a bayan suratul Juma'a akwai mi hal ataka hadithul ghashiya. حدثنا القعنبي حدثنا سليمان يعني ابن بلال عن جعفر عن أبيه عن ابن أبي رافع قال صلى بنا أبو هريرة يوم الجمعة فقرأ بسورة الجمعة. أبو هريرة يا منى صلى أرانا الجمعة سيكرن سورة الجمعة وفي الركعة الآخرة ركعة تكرشكم سيكرن إذا جاءك المنافقون. أنا قال لك ita suratul juma'a sai aka ce suratul juma'a, ita kuma munafiquna sai aka ce idza ja'aka almunafiquna. Wannan muka ce dalili ne akan wace ka'ida? In kuna mun taba gayin ka'ida muka ce wannan zai akan ka'ida kaza na. A?
Ana iya kira sunan sura da farkonta.
Yawwa, to a kawo mini yanda na gayi, domin ka'ida ce kuma in ka haddace ta za ta taimaka maka a wajen tafsiri. Ya gayi fassaran ka'ida, jazakumullahu khairan. Da larabci mi muka ce ya ake cewa ka'ida? Fawatihu suwari asma'ul laha.
Shine ka'idar. Wata ran zan ƙara tambaye ku. Fawatihu suwari asma'ul laha. Farkon sura sunan suran ne. Ana gane da kyau ko? Sabbi suratul a'la duka ɗaya ne. Yaro ya ce sabbi, kai ka ce suratul a'la, ba ku da wani bambanci, ba ka yi shi da komai ba. Kusa akwai wanda suke ganin wani kayan gabas ne, sura ka faɗi sunanta, ba ka faɗi farkon sunan ba, ba ka faɗi farkon surar ba. Sai idan wurin da ke sa iskaliya ne. Kai wace sura kake? A alif lam mim nake. Da sai mu ce to wannan kai ka samu cikin duhu. Wace alif lam mim? Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Malam ya ce, qala ya ce fa adraktu Aba Hurairah hina sarafa. Sai na isko Abu Hurairah lokacin da ya sallame a irin wannan sallolin a sallah ta Juma'a. Fa qultu lahu, sai nace masa innaka qara'ta bi surataini, kai ka karanta surori guda biyu, kana Aliyun radiyallahu anhu yaqra'u bihima fil Kufa, bil Kufa, wanda shi ma Ali ya kasance yana karanta wannan surorin ami a Kufa. Kina an samu muwafaka tsakanin Ali da wa? Da Abubakar. Kawai mamaki ne yake, a shi ma Ali haka na isko in a sallar Juma'a mafi yawanci idza ja'akal munafiquna da suratul Juma'a yake karantawa. Ana gane da kyau ko? Qala Abu Huraira, sai Abu Huraira ce fa inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqra'u bihi ma yawmal juma'a. Ai magana ta kare ko? To ai ni ma na ji manzon Allah yana karanta su a me? A ranar Juma'a. Kenan ga wanda muka koya ko? حدثنا مسدد عن يحيى بن سعيد عن شعبة عن معبد بن خالد عن زيد بن عقبة عن سمرة بن جندب أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقرأ في صلاة الجمعة. Manzo Allah ya kasance yana karantawa a sallan Juma'a sabbih isma rabbikal a'la wa hal ataka hadithul ghashiya. Manzo Allah yana karanta wannan surorin a ranar Juma'a. Ana gane da kyau ko? Ina wannan babin abin da yake nuna mana shine surorin da aka hiso a karanta a sallar Juma'a su ne suratul Juma'a da suratul Munafiqun. Wataran kuma suratul A'la da wacce? Da suratul Ghashiya. Ni dai har yanzu ban taɓa yin na farko ba, dan ina tsoron a samu matsala. Ana gane da kyau ko? Domin sai a riƙa sara ana bin bakin gatari. Ka karanta mutane suratul Juma'a da suratul Munafiquna. Ana gane da kyau ko? To za su ce ka shanya su a cikin rana. Amma yanzu da a ce kuɗi ne ake rabo ba minti 15 da za a yi na sallar Juma'a ba, ko awa guda aka ce na eh. Ana gane da kyau ko? Amma ku wannan sunnar yanzu na ƙara zazahawa, insha Allah wata Juma'a ma haka zan yi. Ban taɓa yi ba amma yanzu sai na yi. Domin na ji manzo Allah yana yawan karatunta, ga sahabbai suna kula da ita. Suratul Juma'a da wace? Da suratul Munafiqun. Abinda nahi yawan yi ni suratul A'la da suratul Gashiya, domin su takaitattu ne, amma su wancan shahi ɗaya da rabi rabi. Su kuma wannan guda ba su kai shahi guda ba ko? Ba su kai shahi guda ba. Wannan shine kenan, wallahu ta'ala a'lam. Irin wannan dai so da yawa ana yin shi ne don saboda lura da halin mutane na rauni da ake a ciki, amma duk da haka mutane in aka bi su me yake da suna da yanda suke so, to sai ka ga wasu sunnoni ma za a kashe su a kasa yin su. Kenan dole sai wata rana ana ɗanyi, wata rana ana ɗan abin ga. Wannan shine kenan. Ina tsammani ana nuna mana lokaci yayi, nan ya kamata mu dakata. Inda muka samu daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana. Akwai sanarwa, na jima ina da gurin mu sa karatun sira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na jima ina neman ina ya kamata mu sa wannan karatu, domin karatu ne wanda ban cika ganin ana yin shi ba a wajejen mu. Kuma rishin karatun sirar manzon Allah akwai hatsari, domin rishin karatun sirar manzon Allah ta gaskiya shi yasa ko kwanakin nan ana ta wannan rikicin na Sheikh Lawan Triumph da wa da yan bid'a ko. Rishin karatun sirar manzon Allah ce sira ta gaskiya. Da ana karatun sira ta gaskiya da mutum ba zai ji mamaki ba da an ce ba gaskiya ba ne an aiki manzon Allah da ne da kaciya. Kenan shi yasa mun yanke shawarar sa karatu, sai dai radda muka sa kuma ba kowa ke dama ba, domin rana ce ta markaza. Kuma ni ma ina zuwa markaza, amma sai na kare karatu sannan zan tafi a markaza. Radda nake da wa'azi sai a tsaye da karatu a je markaza a yi wa'azi. Kenan ran Alhamis muka sa, kenan wanda ba su da daman zuwa suna iya su samu lamba su samu shiga group don saboda su riƙa samun karatun ya an tura. Karatun za a riƙa yin shi a masallacin Kurwa Road Cité Dipte.
Wanda kusan shine yanzu muka sanya ma masallacin Masjid Da'wat wal Irshad da aka rushe wancan. Masallacin yana nan gaba ga Masjidus Sahaba. Sabon masallacin da aka buɗa wanda Malam Amin Daurawa ya zo ya buɗa, inda Prof yake karatu Riyadus Salihin. Gaban shi kaɗan bai wuce dimeter ko? Bai wuce dimeter sai masallacin a ɓangare na hagu, ba ma sai ka yi kwana ba. Ɓangaren ka na hagu masallacin yake, ana ce mishi masallacin Kurwa Rouge. Kenan nan ne za mu riƙa shi bayan sallar magariba insha Allah. Kuma littafin da za mu sa shine Khulasatu Nurul Yaqin. A fara tun daga ƙasa, a fara tun daga sai iko. Wannan shine kenan. Kenan an yi shi tun da littafi ne ƙarami, an kare shi kuma sai a sa a shiga a cikin matsakaita har a shiga a cikin masu girma in Allah ya so. Shi wannan majalisin insha Allah shi karatun sira ne zalla za mu riƙa yi, kamar yadda shi wannan masallacin karatun hadisi ne zalla da me da Qur'ani a gobe kenan kowace ranar Asabar in Allah ya so. Shi kuma wancan masallacin karatun me? Hadisi. To akwai na fiqh, shi kuma yana zuwa a wancan masallacin sabo na Juma'a. Wannan shine kenan. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.